من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا إنقوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi da muke karatu na fiqhu a cikin littafin Aljami'u li Ahkami Fiqhi Sunna, wanda babban malami al'allama Muhammad ibn Salih al-Usaimin ya ƙaddamar. Idan ba mu manta ba, muna magana ne akan sunanul wudu, kuma wannan darasi namu na yau shine darasi na 21 a cikin wannan littafi. Ya zo kuma daidai da ranan 22 ga watan 12 a ƙirgen watannin musulunci, ma'ana watan Zulhijja, hijiran manzan musulunci, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana 1445, wadda hakan ya yi daidai da 29 ga watan shida, miladiyan aihuwan Isa alaihi salam yana 2024. Karatunmu na sunanul wudu, sunnonin alwala, mun faɗi na farko, muka faɗi na biyu, muna magana akan sunna ta uku sai lokaci yayi. Muka ce sunna ta alwala na farko shine asiwaku, wato yin aswaki. Sannan na biyu ghaslul kaffaini salasan, a wanke kaffain, hannaye ko guda biyu, hannu zuwa wuyan hannu, salasan sau uku. Wannan sunna ne na alwala. Me yasa aka kira shi sunna? Saboda haka aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yi. Yanzu kenan kaga da za a ce ina masu cewa ba ruwansu da hadisi, ku yi alwala magani, to ba za su wanke hannu ba. Idan sun wanke hannu zuwa gwiwan hannu, sai a ce to ina aka ga haka a ƙur'ani? Saboda alƙur'ani abin da ya ce cewa ya yi iza qumtum ila salati, bayan ya kira mumini ko ya ce iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Idan kun tashi kun yi niyyar yin sallah, to idan da ku yi sallah faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. Kaga abin da Allah ya fara faɗa kenan. Wa aydiyakum, da hannayenku daga nan zuwa nan, ilal marafiq ko sai kuma wamsahu bi ru'usikum. Allah ya saka da alheri. Wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku, wa arjulakum, da ƙafafuwanku. To kenan kaga tunda Allah ta'ala ya fara ne da wanke fuska, idan ka ce ba ruwanka da hadisi, to kenan sai mu ga kawai in ka zo yin alwala sai mu ga ka ɗibi ruwa ka wanke fuska kawai, ba ruwanka da aswaki, ba ruwanka da wanke ku'u kafin ka fara alwala. Wannan yana daɗa tabbatar da cewa kenan ashe ba za ka yi addini ba sai in kana da ruwa da tsaki da hadisi. Ma'ana ba za ka yi addini ba sai dai in ka yarda za ka kwaikwaya ne daga manzan tsira, manzan rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na'am, bayan mun yi magana akan ghaslul ku'aini ko salasan, wanke ku'u sau uku, sai muka je wal buda'atu bil madmadati summa listinshaq. Sannan idan za ka shiga fuskan kuma, albuda'atu bil madmadati Summa listinshaq, ka fara wanke fuskan ta hanyar kurkura baki da sheƙa ruwa da fyacewa kafin a wanke fuska. Ko ba ka muke ba? Ku tuna fa abinda Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Haka ne ku? Ya ku waɗanda na imani, idan kuka tasan masalla, kawai sai ku wanke fuskokinku. Abinda Allah ya fara faɗa ke. To ashe dole ne mu saurara kuma mu ga yaya manzon Allah ya yi aiki da wannan aya. To yadda manzon Allah ya koya mana yadda ya aiki da ayan shine sai aka ga in zai yi alwala zai samu wuri ya zauna ya yi aswaki, an ce ɗaya. Bayan ya yi aswaki a ga ya faɗi bismillahi, biyu. Sai mu ga ya wanke hannaye so uku. Sai kaga duk wannan baya cikin ayan, ko yana ciki? Wa ya koya mana mi? Manzon Allah. Jama'a muna sannan idan ya zo kuma ɗabbaƙa abin da Allah ya faɗa akan wanke fuska, sai mu ga ya fara kurkuren baki, ya kurkura baki sau uku, ya sheƙa ruwa, wanda ya sheƙa ruwa kuma dole ya face, ya face. Sai duk wa'annan aka kira su sunnoni. Jama'a muna ganewa? Dukansu sai aka kira su sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga nan sai ya wanke fuska. Waye ya ba da umarnin a wanke fuska? Allah. Kenan yanzu wanke fuska ya zama mai wajibi. Jama'a muna ganewa? Faɗin bismillahi nan an yi saɓani. Malikiya, mazhabinmu ta malikiya, suna cewa faɗin bismillahi sunna ne. Wasu mazhabobi su ne jumhur, suna cewa a'a, faɗin bismillahin wajibi ne. To ya ba mu ji shi ba? Sai ce eh, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Huraira ya ce la wudu liman lam yazkur ismallahi alaihi, babu alwala karɓaɓɓiya ga wanda bai faɗi bismillahi ba sa'ad da zai yi ne zai yi alwala. Jama'a muna ganewa? To kaga yanzu kafin dai a shiga dokan Allah ɗin nan, har ma ga wani abu wajibi, saboda manzo Allah sallallahu yana da fawa ya wajabta abu. Eh, kenan kaga bismillahi ya zama wajibi kenan. Saboda me? Saboda hadisin Abu Huraira wanda yake cewa la wudu'a liman lam yazkur ismallahi alayhi. Wannan ita ce mazhabar Hanabila. Wala Allah ita ce ma dalilin da ya sa malam anan bai ambato mana faɗan bismillahi ba, kawai sai ya fara da aswaki, tunda shi ya san yana jera sunnoni. Jama'a muna ganewa? Allah ta'ala ya datar da mu. To me yasa ba mu faɗi niyya ba? Niyya ita ma ba a faɗa ba saboda wajibi ne. Ko niyya wajibi, za ka zo ne kawai ka fara wasa da ruwa can kuma sai ka ce baran mai da shi alwala? Babu. Niyya ita ce farko. Da faɗan bismillahi da niyya, wanne za a fara yi? Niyya. Niyya za a fara yi kafin faɗan bismillahi. Domin me? Domin faɗan bismillahi na cikin aikin ne, niyya kuma kana fara shi ne kafin ka shiga aiki. Ko za ka fara niyyan sallah kafin ka shiga sallah, za ka fara niyyan noma kafin ka shiga noma, therefore za ka fara yin niyyan alwala kafin ka shiga alwala. Allah ta'ala ya datar da mu. Sai malam ya ce wal buda'atu bi madmadatin summa istinshaq. Mutum ya fara da kurkuren baki sannan sai sheƙa ruwa. Hadha yu'addu ghaslul kaffaini wal afdalu an yakuna salasan. Hadha ba'da ghaslil kaffaini, za ka yi wannan ne bayan ka wanke tafukan hannayenka guda uku ko ai guda biyu. Wal afdalu, mafifici, an yakuna salasa marratin, ka wanke so uku, bi salasi garafatin, da kamfatan ruwa guda uku.
Wasu suna cewa a wanke so uku, ko haka ne, da kamfata guda, a sheƙa a fyace so uku da kamfata guda. Malam ya ce al'aula, mafifici, ko al'afdalu, mafifici, an ya kuna thalatha marratin, mutum ya yi wannan wanki din ko ya yi istinshaq ɗin nan, ya sheƙa ruwan nan so uku, bi salasi garafatin, da kamfata uku. Allah ya datar da mu. To me madmadatu? Sai malai ce wal madmadatu hiya idaratul ma'i fil fam. Madmada dai shine kawai mutum ya sa ruwa ya kurkure a bakinsa. Wal istinshaqu huwa jazbul ma. In an ce istinshaqi kuma shine mutum ya zuƙi ruwa bin nafasi, da numfashi, min al anfi, ko daga hancin sai zuƙa haka. Wal bad'u bihi ma qabla ghaslil wajhi afdalu. Wannan ka fara yin su kafin ka wanke fuska shine mafifici kenan. Wa in akharahuma ba'da ghaslil wajhi jaza. Da mutum zai jinkirta sheƙa ruwa da fyacewa bayan ya wanke fuska, jaza, ya halatta. Ai mun gane. Da mutum zai jinkirta sheƙa ruwa da fyacewa ya zo daga baya bayan ya wanke fuska kafin ya yi haka ɗin, jaza, duk ya halatta. Saboda me? Saboda shi wani abu ne aka ga annabi yana yi, sunnan annabi ne. Idan ka yi shi to an riga an wuce wurin. Mafifici ka yi shi da farko, amma dai idan ka yi shi to ai ka kawo wani sunna ne ka aikata, don haka jaza, ya halatta, an wuce wurin, ka samu ladanka. To da mutum kuma ba zai yi ba fa, still alwala ya yi, saboda ai mun san gravitinsa, mun gane girmansa da matsayinsa, sunna ne. Kenan wani percentage ne kawai zai ragu a ladanka. Idan da in mutum ya alwala za a bashi lada 100 ne, to yanzu ka jawo tun da ka ƙi yin su ko baka yi su ba, za a rage maka ladanka. Amma da za ka bar wani rukuni, ita na alwala ya ɓaci. Misali, ka yi alwala baka wanke fuska ba, alwala ya ɓaci. Ka yi alwala baka yi shafan kai ba, alwala ta ɓaci. Ka yi alwala baka wanke ƙafa ba, ba alwala. Ka yi alwala baka wanke hannu ba, ba alwala. Allah ya dacar da mu. Daga nan sai malam ya ce mubalaga wajen in za ka sheƙa ɗin nan ka ɗan ja sosai, ko? To wannan ja ɗin nan sosai ɗin nan ana so, sai dai idan mutum yana azumi ba zai yi haka ba. Ba wai ka ja inda zai hau maka kai ka ji ciwon kai ba. Yawa, mutum ya ɗan ja ruwan haka. Yawwa. Me dalili? Saboda hadisin Qais ibn Sabra, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa asbighil wudu'a, ka cika alwala, wa khallil bainal asabi'i, ka tsefe dan yatsu, wa baligh listinshaq, ka yi istinshaqi sosai, ka ja ruwan, illa an takuna sa'iman, sai dai in kana azumi shine zai sa ba za ka yi haka ba. Wa idza kana fil insani juyuba anfihi walau balaga fil istinshaqi ihtaqna al ma fa hadhihi al juyub wa alamahu aw fasada al ma wa adda ila sadidin aw nahwi dhalika, fa fi hadhihi al hal naqulu lahu la tubalig dar'an lid-darar ala an nafsihi. Yace amma idan mutum yana da wasu ƙofofi haka a hancinsa, ko yana da wani dalilin da in ya jeƙi ruwan zai cutar da shi, to a nan gurin sai a ce masa kada ya zuƙa sosai saboda a kare masa ransa. Musulunci ya zo ya ba da kariya ne wa rai, ba ya zo ya jefa rai cikin garari ba. Abu na huɗu a cikin sunnonin alwala shine takhlilul lihiya alkasifa, tsatsefe gemu mai kauri. Wanne ne gemu mai kauri? Shine gemun da zai rufe fatan haɓa.
Wanne ne gemu mai sauƙi? Shine gemun da gashi nan rasha-rasha, ana ganin me? Ana ganin haɓa. Jama'a muna tare? To wannan tsefe fata mai kaurin nan sunna ne shi ma. Idan gemunka ya rufe haɓa, ba za a ga haɓanka ba, to sai ka kamfaci ruwa, sai ka jiƙa gemun haka da shi, ko? In ka jiƙa gemun haka da shi, kafin kuma sai ka sake kai haka, kai haka, ita ma sunna ce. Saboda me? Saboda lokacin da kake alwalan nan ka shafi haka, akwai yiwuwar ƙila ruwa bai taɓa gemun ba. Amma muna gane? Allah ta'ala ya dace da mu. Sai malam ya ce takhlilul asabi'i, abu na biyar shine tsatsefe al-asabi, yatsu, ai takhlilu asabi'il yadaini war rijlain, tsatsefe yatsun hannaye. Idan kana alwala ka tsefe yatsun hannu ko sunna ce. War rijlaini, da ƙafafuwa, su ma a tsatsefe yatsun ƙafafuwa sunna ne. Wa huwa fir rijlaini akidun, amma an fi ƙarfafa batun tsetsefe yatsun nan a ƙafa. Wa takhlilu asabi'il yadaini an yadkhula ba'daha ba'd, tsatsefe yatsu na hannaye shine ka sanya ba'daha fil ba'd, wani gefen yatsun a cikin wani, ko ga nan sai in sa ɗaya yatsa haka haka, ko kaga na tsatsefe yatsun hannaye kenan. To yaya ne kuma ake tsefe yatsun ƙafa? Qalu, malamai suka ce yukhalliluhuma bi khinsari yadihi al-yusra. Idan mutum zai tsefe yatsun ƙafansa, malamai suka ce zai tsefe ne ta hanyar yin amfani da khinsarihi, ƙaramar yatsarsa na hannunsa na hagu, mubtadi'an bi khinsari rijlihi al-yumna, ya fara da ƙaramin yatsansa na hagu, ai na dama, min al-asfali ila al-ibham, kenan daga ƙasa ya ɗauka har zuwa ibham, zuwa babban yatsa. An gane wannan? Waye zai practicing in gani? In gane an gane. Yawwa, to haka zai, amma an ce ya fara da khinsarihi, ƙaramin yatsansa. Wane ne ƙaramin yatsanka? A'a, na hannunka na hagu. Ina hannun? Ina hannun hagunka? Yawwa, to wanne ne khinsar, wanne ne ƙaramin yatsa? Yawwa, to da shi ake yi. To da wannan ɗin sai ka tsantsefe ƙafan ka na dama. Eh jama'a mun gani? Ƙaramin yatsan hagu gashi nan, bismillahi. Wannan shine ƙaramin yatsan hagu, haka ne? Idan na zo alwala ba zan fara da ƙafan dama ba, to sai in yi haka, sai in ɗauki wannan, sai in yi, eh? Yawwa, kafin nan sai a wanke ƙafa. In an gama da wannan sai a ɗauko ƙafan hagu a ajiye, sai kuma a ɗauko ƙaramin yatsan dama, shi kuma sai a fara da ibham, da babban yatsa. Ba wai a fara da wannan ba. Ƙafar dama ita ake farawa da khinsar, ƙafar hagu ana farawa da ibham. Mun gane? Me yasa wannan doka ta kasance? Saboda akwai sunnar da ta ce duk abin da annabi yake yi yana farawa ne da dama. Jama'a muna gane? Dafo hatta tsatsefe ƙafar ma sai a fara da ƙafar dama, kafin kuma a zo ƙafar hagu. Allah ya sa mun fahimta. Shi yasa ya ce Ammar rijlani, amma ƙafa guda biyu, kalu, malamai sun ce yukhalliluhuma, zai tsatsefe su ne bi khinsari yadihi al-yusra, da khinsar ƙaramin yatsansa na hannunsa na hagu, mubtadi'an bi khinsari rijlihi al-yumna, sai ya fara da ƙaramin yatsansa Na ƙafar dama, eh? Ƙaramar yatsarsa na ƙafar dama, minal asfali ilal ibham, daga ta ƙasa zai ɗauka zuwa ibhami, ma'ana daga ƙaramin yatsa sai mabi da ƙaramin yatsa, sai yatsan tsakiya, sai na kusa da babban yatsa, sai babban yatsa.